Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa ta musamman da mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a wannan rana ta yau ɗin nan da muka sake dawowa a nan fadar shugaban ƙasa, za mu tattauna ne musamman a albarkacin cikon shekaru 3 da kahuwar majalisar soja ta ceton ƙasa a nan Nijar. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mun sani cewa yau shekaru 3 kenan da wannan majalisa ta jami'an tsaron ƙasar Nijar ta kama ragamar mulkin ƙasar nan domin ceton ƙasa bisa ga duk abubuwan da muka sani da aka yi bayani a baya. Amma kafin mu zo a wannan ɓangaren, muna so mu ɗan taɓo zancen sha'anin tsaron ƙasa, wanda shine babban dalili, babban jigo na wannan rabukawa da kuka yi kuka tashi da kanku domin ceton Nijar. A cikin sha'anin tsaron ƙasa, mun gani a ranar 18 ga watan Yunin nan da ya gabata, babban hilin jirgi na nan, wato babban birnin Yamai na Diori Hamani, ya fuskanci hari na biyu watanni 6 bayan hari na farko da aka kai. Sannan kuma akwai wasu garuruwa a cikin yankin jihar Tillabéri, musamman ire-iren su Kirtashi, Jaguru, Sai Toro da Walam, su ma da suka fuskanci hare-hare a cikin waɗannan lokuta. Me ke faruwa ne? Wani irin bayani za a yi ma 'yan ƙasa domin kwantar da hankalinsu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kan na baka amsa bisa kai ga tambayar da ka yi mini, ina isar da godiya zuwa da 'yan ƙasar Nijar dukansu, waɗanda sun ka tashi tsayin daka tun da mun ka ɗauki milki kwana 26 watan Julai na 2023, sun ka gane manuha, sun ka yi tsayin daka, sun ka ce sai dai a ji wani abu, amma ba za a sake ganin kumya ɗan Nijar ba. Tun wannan lokaci, mallamai ne, sarakuna ne, 'yan ƙasa dukansu, duk da an ce ba mu sati 2, sun yi tsayin daka. Yau gashi zancen shekara 3 kake gayi. Kenan sai a yi musu godiya, kuma a ce musu su ci gaba da wanda suke yi, addu'a kullum, a roƙi Allah. In ka hi ƙarhin ɗan mutum, ba ka hi ƙarhin Allah ba.
Haka ne.
Kuma mu mun san waɗannan Turawan da ke yi muna wannan ta'agazin ba su hi ƙarhin Allah ba. Kenan 'yan Nijar, wadda mun ka yi tun mu har zoke yau, mu ci gaba da yi. In isar da godiya ga sojawanmu, jami'an tsaro na Nijar da 'yan Nijar na gani, babu dare babu rana, har rishin rayuka an kai, amma wannan bai sarar da su ba, sun ka ci gaba da yaƙi don su kare ƙasarsu, don su kare mutuncin 'yan ƙasarsu, don su kare mutuncin ƙasarsu. Waɗanda sun ka rigai mu, soja ne ko farar fulla ne, tunda duka an samu waɗanda Allah ya karɓa.
rasuwa,
Mu yi fata Allah ya karɓe su gidan aljanna Firdausu.
Amin, amin ya rabbi.
Can tahiye musu nan.
Amin.
Waɗanda sun ka ji rauni, soja ne ko farar fulla, muna roƙon Allah ya kawo musu sauƙi, su koma cikin 'yan uwarsu, su yi aiki na halaliya, su ci da kansu, su ci da iyalansu don gina ƙasarmu ta Nijar.
Amin ya rabbi.
An kawo muna hari rana 20 biyu babu ko 18 ga watan 6 na wannan shekara. Abinda nake son 'yan Nijar su gane, wannan ba shi ne hari na farko ba, na gaye shi Hari na farko da sun ka kawo 28 zuwa 29 cikin dare na watan January na wannan shekarar da muke ciki, 2026. Na ce musu wannan hari ba shi ne na farko ba, ba shi ne na ƙarshe ba. Mi ya kamata mu lisaha? Mu bar kallon harin kawai, mu tambayi kanmu, menene maharin hari? Wace manuha ce ake son a cimma cikin hari waɗanga da ake kai muna birni da ƙauye? Su wane ne bayan harin da ake kai muna? Tunda hari shi ba waɗanga da aka sa bindiga ga hannunsu ba, kana ganin wani bi yara ne ma 'yan shekara 12, ba su ne kake dibi ba. Dibi waɗanda abbayansu.
Masu turo su.
Kuma waɗanda abbayansu kashi biyu ne. Akwai 'yan ƙasarmu na Afirka da sun ka dogara da Turai, su rayuwarsu duka dibin suka yi ga hannun Turai ne take. Akwai waɗannan mutane. Akwai 'yan ƙasar Turan, ƙasashen Turai ma zan cewa, ba 'yan ƙasar Turai ba, ƙasashen Turai da ke bayan hari wannan. Shi ne mutane ya kamata su zanka lisahi da shi. Tunda in tsakankanninmu ne, da wannan abun tun yaushe ya ƙare.
Da an shirya ba.
Mine ne suke kirarin yaƙin? Mine suke kirarin yi? Jihadi ko?
Haka.
To jihadi, Niger ce ke da buƙatar jihadi ko Faransa? Fi sabilillahi, in dai jihadi ne ake yi, mu Niger cikin 100 99 duka Musulmi ne.
musulmi ne.
Faransa cikin 100 biyu ko uku kawai a musulmi.
Bai wuce kashi 2.
Bui ɗan Faransa biyu ko uku Cikin 100 a musulmi.
cikin 100.
Mu 99 a musulmi. Ina ne ya cancanta a yi ma jihadi? Fi sabilillahi, in jihadi ne da suna addinin musulunci, Nijar shekara 1400 mun ka san musulunci. Tun cikin kalifa na shidda mun san musulunci. Lokacin da wasu ƙasashe ma, kai ko cikin Saudi Arabiya ma, ba kowane ɓangare ne ba ya raida da musulunci. Mun ka san musulunci Nijar. To mu ne za a kama zancen musulunci a ce jihadi ne aka yi na musulunci? Saboda Allah. Kenan tun nan ya kamata kowa ya tsaya ya yi aiki da hankalin shi.
Yaudara ce.
Kakka yi aiki da son rai da son zuciya da buƙatar kanka, ka yi aiki da hankalinka. Waɗanda duk annan suna mutuwa ba 'yan ƙasar Faransa ba ne. Ko da ruɗaɗɗen shugaban ƙasar su ke hitowa yana cewa a 'yan ƙasar shi 58 sun ka mutu Mali, ba mu da mutunci, ba mu san an yi muna ba, mu butulu ne. Saboda Allah, mutane su yi lisahi. In akwai mai son jihadi yau, yaƙin jihadi na addinin musulunci, Faransa ce, ba Nijar ba. Tunda Nijar ba ka gauda mata komi wajen addinin musulunci. Faransa ka tahi, matarka ta sa hijabi. Nan mun ga har maza ma na sa hijabi don su yi cuta. Maza ke sa hijabi. Faransa matarka ma ta sa hijabi.
Akwai matsala.
Ba matsala ba, ba ta ƙara sa shi. Tun da kaso za a kai wata. Masallaci nawa ne duka Faransa? Masallaci nawa a ciki? Iyaka addinin musulunci masallaci ko? To a ta kilga masallaci nawa ne. Masallacin da a cikin Faransa duka ba su kai masallatan da a cikin Yamai kawai. Kenan wani waje ne za a yi muna zancen jihadi? Jihadi na addinin musulunci. Don waɗannan mutane ba su ne ya kamata a diba ba. Waɗanda a bayansu da ke nan suna wasa da hankalinsu, suna tura su, suna ce musu kuje yaƙi ne kuke na addinin musulunci. Su waɗannan mutanen ba ka ganin su a hilin daga, ba su zuwa.
Su Faransawa?
Ba Faransawa da 'yan Faransawa da 'yan Afirka, ba Faransawa kawai ba ne. Europe wannan akwai wasu 'yan Ukraine, akwai da dama, akwai sauran ƙasashe mun san da su, da suna cikin su, sai dai su kawo kuɗi, su kawo makamai, su yi horo-horo na cuta. Ba horon, babu mai ba da karatun addinin musulunci. To tunda kun ce jihadi ne kuke kama muna mu yi, ku ya kamata ku karanta mu musulunci ko? To babu mai karanta su musulunci cikin wannan.
In kai ka diba ƙungiyoyin ma, shugabannin ƙungiyoyin, ƙungiya biyu ne, Nusra da wadda suke ce ma Daula. Babu ɗan ƙasa Sahel ko guda ciki. Shugabannin ƙungiyoyi wannan, babu ɗan ƙasar Sahel ko guda.
Daga wasu ƙasashe aka
Daga wasu ƙasashe ne. Wancan ma Nusura wanga da ake cewa mai taimaka ma musulmi, wanda ake cewa Iyad Ag Ghali ɗan ƙasar Mali ne a shugaban, shi ma abin gane mutum mutum ne, ba shi ne ba shugaban. Shi ma umurni yake Karɓa.
karɓa.
Babu wanda a ɗan ƙasanmu Nijar, Mali ko Burkina shugabansu. To ka gani, waɗannan mutane ne sun ka kawo muna hari 20 biyu babu ko 18 ga watan 6 na wannan shekara. Mi an maharin kawo hari? Nan ne za ka ganewa da abin da na gayi, akwai waɗansu da a baya suna tura hari. Maharin shi na farko, mutane ne da sun yi zama nan, mun ka kore su. To suna son su gwada ma 'yan ƙasa da duniya, sa'ad da suke nan hilin jirgi wannan, shekara 10 ba a taɓa kai musu hari ba.
Na'am.
Amma kun gani ko yanzu, tunda mun ka bar hilin jirgin ku, kun kore mu, kun ga mutanen banzan nan, shugabanninku da sun ka kore mu, tunda sun ka kore mu, ba a komi sai ka muku hari. Shi an maharin ma'ana hari wannan. Ina ji waɗansu na wani zance uranium, ba, wannan duka shirme ne.
Ba shi ne dalili ba.
Wannan shi ne mahari na farko. Mahari na biyu, in ka ce hilin jirgi, kamar Diori Hamani namu na Niger, shi ɗaya ne babban hilin jirgin da ke sa mu alaƙa da sarwar ƙasashe Mu kuma ka san Niger ƙasa ce da bata da teku, bata da gaɓa.
na duniya gaba ɗaya.
Kenan komi ke zo muna hilin jirgin nan ne. Hilin jirgin nan da an kai mai hari, duniya gaba ɗai za ta hirgita. Zance da an yi shi zai shiga duniya. Mun gani ce musu sun kai, in kun tafi ku ƙone, kuna ƙonewa kuma kuna aiko muna Hotuna, video.
hotuna.
Oh, kuna ƙonewa kuna aiko muna video mu yaɗa duniya. Mun gani haka an kai. To ka gani kenan abu dalili na biyu, hilin jirgin nan da shi ne ya zama muna kama tekunmu. In an ƙone shi, mutane duka sarewa za su yi, jirage za su barin zowa Niger. Kenan menene ake nuhi? A gurfanar da Niger. In an gurfanar da Niger, menene za a gwadi? Shugabannin Niger sun kasa. In ba mu Allahnku Nasaru kun ka maido ba, ƙasar ku ba ta tashi. Ka ji guri na biyu.
Na'am.
Da sun ka so su cimma. Sun kawo wannan hari na biyu, ba su bari ba. Har yanzu suna ga shirye-shiryen hari.
Ko yanzu
don 'yan Nijar har yanzu, 'yan Nijar su sani, su bar kwanci da kaya. Ana cewa kwanci da shirdi ko? To ka a kwanta da shirdi. Har yanzu, kai sai dai radda ƙasa ta naɗe.
Ba su bari.
Ba su bari. Tunda ba su ne ke zowa ba. Inda kamar wadda sun kai sarwar ƙasashe, ka san sun yi Vietnam ko? 'Yan ƙasarsu ne ai sun kai yaƙi da Vietnam. Ya an ka ƙare su, sun ka ga za su ƙarewa sun ka bari. Sun yi shi nan da makwabciyarmu Algeria, da sun ka ga za su ƙarewa sun ka bari. To mu bambancin ba su ne ke zowa ba. Sojan haya ne suke ɗoka waɗanda sun ka juye ma kai, su ba su kuɗi, su ba su makamai, su ba su aƙida, su ce musu ku je ku yi kaza.
Na'am.
To yanzu duniya kuma mutane imani ya kauce. Wani da ka gwada mai kuɗi da karkarwa, in uwar shi ma ka ce ya yanke sai ya yanke.
zai karɓa ya
Nawa sun ka yanke uwayensu mun gani.
Ƙwarai kuwa.
To ka gani ko? To shine matsalar. Inda su da mu ne, da wannan zancen ya ƙare.
Su hito ai gaba da gaba.
Su hito mana. Su hito a yi gaba da gaba, kamar wadda an ka yi shi Vietnam, kamar wadda an ka yi shi nan Algeria. Ba su hitowa. Ba su hitowa. Tsakankan namu ne. Yau in ka tardo guda ya mutu, To, in ba ɗan Nijar ba ne, yalla ɗan Burkina ne ko ɗan Mali. Kenan wa adda asara? Kullum mu ne.
Haka ne.
Tunda mun ka kore su wannan, tun nan ne ya kamata mu yi lissahi, mutanen ga kenan zaman ga da suke yi cikin ƙasarmu ba don alherinmu ba ne. Akwai wata manuha gare su da sun ka so su cimma. To, manuhan nan mu mun ka hana su cin mata. Maharin da ka ga yanzu ƙwan jini wannan da wannan hari da komi da komi. Kenan wannan hari ba barin shi za a yi ba. Harin nan da sun kai niyya bayan aéroport, an ce a kawo hari fada shugaban ƙasa, an ce a kawo hari Tondibiya, hari uku ne. To, shi abin da Allah bai ɓata ba bai ɓaci.
Sosai.
Tun kan su kai ga harin 16 da 17 ga wata, sai mun ka kama su, sarwarsu. Kenan harin nan fada shugaban ƙasa da harin Tondibiya da kun ka ga ba a yi ba, waɗanda ya kamata su yi shi an kama su Kenan sarwa da ba a kama ba sun ka ji tsoro sai sun ka gudu.
ne. Su ne aka kame.
Yanzu masu hari nan hilin jirgi ne. Kun ga gidan da sun ka kama ko? Ba kun gan shi ba? Inda sun ka gabas da hilin jirgi kilo guda. Donc su ne sun ka kawo hari wannan. Sai wani gungu da ya hito bayan ruwa, tunda dukansu bayan ruwa sun ka hito, kuma dukansu mutanen Nusura ne. Waɗanda sun ka kawo wannan hari, duka mutanen Nusura ne. Shine suka ce ma Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans. Wai kamar ƙungiya mai kama ma musulmi. Kai kana yankan musulmi kullum, kana sace kayan musulmi kullum, kana yi ma matan musulmi fyaɗe, wa abbai gane shi ba? Abin da suke gai. Kuma ka ce wai kai kana taimaka ma addini da musulmai. Saboda Allah, in ba rena hankali ba. Ko mahaukaci ka gaya ma wanga zance, ya san tatsuniya ce kake yi.
Tatsuniya ce sosai ma kuwa.
To, baka bar ni ba, ka yanke ni, an yanke. Kun ga mutum an yanke kai, an aza kai bisa gangar jiki, ko ba ku gani ba?
Sosai kuwa.
Matan da an kai ma fyaɗe, kun gani ko ba ku gani ba?
An gansu.
Kowa ya gani fyaɗe ana yi musu.
Sosai.
To, waɗanda an ka sace dukiyarsu, wa bai gani ba? Waɗanda an ka sace, an ka kai su, an ka turke, ko bayan gari sai ka yi shi nan turke, wa bai gani ba? Sai uwayenka sun kawo kuɗin da ba su da.
Ƙwarai.
Wasu sun sai da gonakinsu, sun sai da duk abin da Allah ya mallaka musu don su kai a sako musu ‘yan uwa.
Haka.
Sarkin Gobir, Sabon Birni, sun ka kama shi sai da sun ka kashe shi.
Haka ne.
Wa bai gani ba? Waɗannan su ce addini ne suke taimaka ma. Fi sabilillahi, in dai mutum na da hankali, maganan nan ta shiga kunnenka har ta kama hankalinka.
Ba zai yi ba.
Kenan kaga mutane ne da unhwani ne Turai, Emmanuel Macron na Faransa ke yi da su, kuma shi Emmanuel Macron bisa kai ga wasu 'yan ƙasanmu da annan tare da mu, ko ƙasashenmu, ko ƙasashen Afirka, tunda akwai ƙasashen da ke hitowa da wata uwar duniya su zo su shiga cikin wannan fitina saboda kuɗin da ake ba su. Don su ne sun ka turo su. Mun kai sa'a mun ka kama gungu biyu waɗanda ya kamata su kawo hari fada shugaban ƙasa ko fada ƙasa za a cewa da can Tondibiya. Waɗanga da sun ka zamna nan gabas ɗin hilin jirgi kilo guda cikin wannan ɗaki, su ne sun ka kai hari wannan. Sai waɗansu da sun ka taso tun 17 ga wata wajen ƙarhe 11, 23 heures, ƙarhe 11 na dare, suna tahiya kan su kawo, su ne kaga sun ka karɓi taksi, kuma da taksi ɗin da sun ka saye tun da sun ka zo 15 ga wata, akwai cikinsu wani da ya sayi taksi uku. Ya sayi taksi uku. Waɗanda sun ka saida musu taksi suna nan, an gansu, an kama su, an yi musu tambayoyi. Taksi duka, ƴan ƙanƙanan murtsatsin taksi wannan da ko sun yi tsada ba su yin miliyon 2, duka ya saye su miliyon 3 da jika 500. Haka ya sayi guda duka, ya sayi uku. To su sun ka tai sun ka tarbo su sun ka kawo. Su ne kaga an ka kashe cikin taksi nan bisa kai ga goudron, bakin hilin jirgi. Waɗanda sun ka samu sun ka shiga wannan da su sai cikin hilin jirgi, waɗanda sun ka yi halbe-halbe wannan, su kuma su ne sun ka kwana nan gini wannan na kilo guda gabas ga aéroport. Ka ji yadda sun ka tsara. To shi ne na ce abin da Allah bai ɓata ba bai ɓaci. Kuma mu ma ba kwance muke ba.
Sosai.
Mun san da wannan.
Waɗanda mun ka kama da tsarin da mun ka yi, abu ne ina zuwa gare shi. Babu ƙasar da za ta cewa ta hida a kai mata hari. Babu.
Babu ta a duniya.
Eh, 'yan ƙasar Nijar kar su ji nauyin wai an kawo musu hari yau, an kawo musu hari gobe. Faransa da kenan tana wannan minahicin a kawo muna hari. Ƙasarsu, babbar ƙasarsu da aka ce ma Paris, dare guda hari bakwai an ka kai mata. Shugaban ƙasarsu yana kallon
bal.
Tawaya wannan. Eh, yana kallon tawaya, hilin tawaya, sai da an ka hidda shi. 'Yan ta'adda sun kai ma Eh, sun kai hari.
Sun kai hari.
Akwai wani wuri da ake wasa ana shaƙatawa, cikin minti 30 mutum wajen 19 sun ka kashe nan da cikin minti 30. Baya waɗanda da an ka je an kai lissafi, mutum 135 sun ka mutu.
A cikin Paris.
Cikin Paris, babban birnin France. Ya Ingilishi ke cewa Paris. Cikin Paris. To, ai Paris ba Yamai bace ko?
A ina.
To, kenan ka ai wasa da hankalin mutane a ce a babu tsaro ana kawo muku hari. Dare guda hari bakwai an ka kai ma Paris. Cikin abin ga, me aka ce mishi, ina ji shekara, ita France sai da an ka kai mata wajen hari 100 daga 2013 watan Mars zuwa 2024 watan Nuwamba. Fiye da hari 100 an ka kai ma Faransa na ta'addanci. To in wani abu ne, ai kenan mu gado ne ma mun kai.
Gare su ba.
Oh, ko sa'ad da muna bayin su. To mu yanzu tunda mun hita bayin su, wani gado a tsakankanin?
Shi kenan.
Babu gadon jini, babu gadon kabilanci, babu gadon addini.
Insha Na'am.
To kenan mutane su jinjina ma sojawansu. Tunda kaga mutanen ga da sun ka zo, na ce ma banda an kama, waɗanda duk sun ka zo sun ka kawo harin ba wanda ya hita. Waɗanda sun ka hita su ma mun gane su da baya, ba su zo wajen harin ba. Su ne masu izawawa rima.
Na'am.
Su suna can, nasaru na gaya musu ga yadda za ku yi, su kuma suna gaya ma waɗanga da ke zuwa su kai hari ga yadda za ku yi. An ka ce su ƙone duka hilin jirgi. Suna ƙone shi, suna bidiyo, suna aikawa, sai a yaɗa ma duniya. Kaga an cimma buƙata ta farko da ake so a yaɗa ma duniya a gadi ba mu isa ba.
Haka.
Buƙata ta biyu da ake son a taɓarɓare rayuwarmu ta Niger, a gwada ma duniya shugabannin ƙasar Niger sun kasa.
Kasa ba.
Kenan dole ƙungiyar Nations Unies ta ce a komo Niger bisa kai ga tilas a yi musu ɗauki.
Na'am.
Ka ji tsarin da sun kai.
Tsarin da sun kai.
To shine a hare-hare wannan ba za su bari ba. Na ce ma takaici guda, ba su ne ke zowa da kansu ba. Da in an ƙare da juna sai a sasanta. To yanzu waɗanda ke mutuwa ba 'yan ƙasarsu ba ne. Kuma sun samu ƙasashen baƙin mutum da hankalinsu kamar ƙasa ce a ciki da ba su gane ba, cuta musu ne ake yi. Suna nan cikin ƙasashen nan na baƙin mutum, suna daga nan suna tsara ta ana cuta Ka ji matsala yaƙin da muke yi.
Ana cuta mana.
Amma duk da haka nan kowa ya gani nan da nan jami'an tsaro sun ka zo sun ka tsaida wannan hari. Waɗanda sun ka kashe sun kashe, waɗanda aka kame An kama.
An kama.
Cikinsu ne ma wasu sun kai muna bayani sun ka ce ko harin da an ka kai Bamako tare da su. Na 25 ga watan Afrilu, wannan wata na huɗu na wannan shekara dai 2026, tare da su an ka kai hari.
Na'am.
Sun ba mu ma bayani bisa kai ga harin yadda sun ka kai shi.
Aka yi abin yau.
Eh.
Na'am.
To kaga shine kenan manuha ce Faransa ke son ta cimma bisa kai wa hari wannan hilin jirgi. Su ne manuhar da na gayi, ko gobe ba bari za su yi ba. Amma wannan kai ya sarar da mu, don wadda ake kawo muna hari, an yi zaman kai musu hari. Kuma in dai Allah ya yi duniya, sai kaji sun koma gurbinsu.
Ƙwarai kuwa. Insha
Akwai wani babban masani, zan cewa ɗan ƙasar Amerika na irinmu, da ya ce kaji kullum sai sun koma cikin akurkinsu.
Na'am. Ma'anar shi?
Kaji sai sun koma akurki kenan.
Gyado Seku, ka san ya ce minahici kuikuyu ne ko?
Ƙwarai, mai shi yake bi.
Mai shi yake bi.
Ƙwarai.
To wannan sai ta faru gare su.
Ga su Faransa Insha Allah.
ɗin ba. Insha Allah.
To Allah ya taimake mu.
Amin.
Kasancewar suna, kun yi zancen sun so su ɓata sunan Nijar ta hanyar wannan hari na hilin jirgi, saboda na ɗai a ruhe muna ƙofa ta saduwa da duniya. Kuma mu gashi ba gaɓar teku gare mu ba. A cikin wannan yanayin, yau shekara 3 kenan da iyakarmu da ƙasar Benin take ruhe, inda muke samun gaɓar teku da sauƙi. Amma sai muka ga kwanan baya shugaban ƙasar Benin ɗin ya kawo ta ziyara a nan Nijar, kun tarbe shi da hannu biyu-biyu, amma tattauna wannan zancen cewa in Allah ya so nan ba da daɗewa ba za a buɗe iyakar. Nan take 'yan Nijar da 'yan Benin suka yi ta zumuɗi ana murna, wai yaushe ne ya buɗe iyakan, kowa yana ta tambayar kanshi. Yau da yake ga mu gaba gare ku, wani bayani za ku yi mutane gaba da?
To, alhamdulillah, yadda ka gai shugaban ƙasar Benin ya zo kuma mun karɓe shi, kowa ya gani, fi sabilillahi da hannu biyu da zuciya guda. Mun tattauna, ya gane, na gane da ruhe iyaka wannan kuskure ne. To, iyakar dai na farko abin da nake son mutane su gane, ba mu mun ka ruhe ta ba. Ruhe iyaka wannan tarihi gare shi. To, ɗan adam kuma
mantuwa gare.
Mantuwa gare. To, mu ba mu son mu zamanto 'yan adam masu mantuwa. Akwai ɗan kokowa na Niger, tsohon ɗan kokowa, ana ce mai Idi Komando. Shi ne ya ce ba a son namiji da mantuwa.
Ƙwarai.
Kana iya ka yahe, amma kakka mance. Tunda duk mai mantuwa kullum sai an ƙware shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa da ya zo, kowa ya san da ya cancanta a buɗe iyaka. Amma dalilan da ya sa bayan an sa sun ruhe, an ka ce a buɗe, abin da mun ka hango da nesan nan, mun ka ce ba mu shirya ba ga buɗe iyaka. Ya ƙare ko bai ƙare ba? Mu 'yan Nijar, kan mu cuci kanmu, mu tsaya mu yi lissahi, mu ba kanmu amsa. Waɗannan mutane masu biɗa su kawo muna fitina da tashin hankali da ke biya hari, ana kawo muna hari, sun hita sun bar wurin? Ba su bari ba.
Ba su bari ba.
Wannan tambaya ce. Mutanenmu da an ka yi ma ƙasƙanci, kuna tuni mun tura 'yan ƙasar Nijar waɗanda sun ƙware wajen harakan man fetur. Da sun ka zo ma hilin jirgi sun ka sabka, 'yan China sun ka tarbe su, sun ka ba su wani abu da ake ratayawa wanda da an ganka an san cikin ƙa'ida ne ka zo.
Ka zo.
Sun ka kai su masabki don su yi bincika su gani manmu da ake ɗauka haka ne. In an ce an ɗauki, me aka ce mishi, baril 20, baril 20 ne ko 30 an ka ɗauka, an ka rubuta muna bisa takarda an ɗauki 20 a cuta muna.
A dai sa ido a gani.
Mutanen nan da sun ka tai sa ido, kama su an kai, an ka ce 'yan ta'adda ne. Kowa ya gani.
Subhanallah.
Patrice Talon kama su ya yi. Sai da sun kai kusan wata, an kai musu shari'a. Bayan shari'a sai an ka ce to an yi musu sakin talala. Saboda Allah, in mun bar mutane wannan cikin sakin talala, mun yi adalci ko mun yi?
Ko kaɗan bai ba.
Ka gani ko? Mu shugabannin ƙasa ne, ba ta yiwuwa mu reda inda ake walaƙantar 'yan ƙasanmu mu yi shiru.
Ba shi ba.
Ba mu shiru. Kuma in muna da alaƙa da kai, tsaida ta za mu yi, sai da ka ɗauki darajar 'yan ƙasanmu.
Insha Allah.
Wannan yana cikin tahiya.
Na'am.
Banda shi, waɗannan da a can mun ka ce su jaye su, su maida su nesa. Mutane dai na gaya ma an yi gungu guda na Nijar, su can ma sun yi nasu, sun je sun yi shawara, kowa ya gayi abin da yake son a yi. Su wajensu abin da sun ka ƙara shine masu zuwa bara. To, masu zuwa bara, mun Allah na tuba, bara sun ka ga muna yi.
A'a.
Tunda mun ka zo abinci ma in ka ce za ka ba mu, sai mu ce ba mu so.
Sosai kuwa.
Ba mu so, in dai abinci ne, bar mu ci da kanmu, in ba mu iya ci da kanmu, bar mu mutu da yunwa.
Shikenan.
Tunda mu ba mu da hankali. Na ga ko kwanakin baya da ana kucece-kucece da Japan ta kawo shinkafa. Shinkafa nan mun zo mun tarda ta fa.
Ko da kun ka kama ragamar mulki.
26 da watan Julai 2023 mun tardo ta nan. Tana cikin port ɗin Cotonou. Ruhe iyaka wannan da an ka buɗe, sun ka ce muna a to wan ɓangaren mu, mu buɗe abincin nan ya shigo. Mun ka ce in dai shi ne zai shigowa ya hana mu mutu da yunwa, mu mutu da yunwa, bai shigowa.
Na'am.
Dan in yi ma ɗan tarihi kaɗan.
Sosai, sosai.
Ba mu yarda ba, abinci ba mu roƙo. Kenan ba son zuciyarmu ba ne mu ga ɗan Nijar cikin walaƙaici, tunda mu ba mu gadi walaƙaici ba.
Ko kaɗan.
Ba za mu bari kuma a yi muna walaƙaici ba. Sun ka ce masu barace-barace da ke zuwa ƙasarsu, in kun kama su, ku yi musu hukuncin da ya kamata. Wanda ya tai bara, in kun ga kaso za ku sa shi, ku sa shi kaso.
Bara ma ba.
Sun ka ce gimshiki na biyu, abinci da 'yan ƙasarmu ke sayowa yana shiga ƙasar Najeriya. Mun ka ce a wannan kar ku rena muna da hankali. Kowa ya ga sa'ad da kun ka buɗe iyakarku da Najeriya, Segbana. Kowa ya gani. 2024 ko da 25 sun buɗe iyaka da aka ce ma Segbana tsakankaninsu da Najeriya, har ministoci na Najeriya da na Benin sun ka je wajen taron.
Wurin taro.
Kun ka gwada mu duniya kaya na iya wucewa. To, wanda ke iya wucewa daga Kandi ya je Segbana ya shiga Najeriya, mi ya kawo zancen kuma a ce in ya shigo Nijar kar ya shiga Najeriya da abinci? To ka gani ko?
Na'am.
Don su wanda sun ka tambaya. Mu kuma mun ka ce musu to duk nasarun nan da a shirge iyakanmu, ku maida su, ba mu ce kar su yi alaƙa da su ba. Mun ka ce ku kwashe su da iyakanmu, ku maida su can cikin ƙasarku. Akwai wani babban birni da aka ce ma Bohicon. Tunda ni na san can. Mun ka ce ku kai su can wannan jerin, duk abin da za a yi, a yi. Abin da za a koya muku, a koya muku.
Can.
Amma abin da annan iyakanmu da iyaka Burkina da iyaka Togo, ba mu son mu gani. Mun ka ce abin da suke yi muku, sojan Niger, sojan Benin, da sojan Burkina, da sojan Togo, su gama ƙarhi da ƙarhe. Wurin nan duk da an ka jaye sojawan haya na ƙasashen waje, wannan ƙasar Turai, mu sa sojawanmu su kare.
Na'am.
To, mun yi laihi ko ko mun yi adalci?
A wannan adalci ne.
Tunda ba mu ce ku jaye su ba, mu bar muku wuri haka nan, tunda mun san akwai ta'addanci.
Oh, mu za mu yi haɗin gwiwa.
Mu za mu haɗin gwiwa, mu ƙasa huɗu wannan. Saboda Allah, abin da ba mu yi ƙarhin shi ba, ƙasa huɗu, Faransa ce za ta hin ƙarhin shi?
A ba zai yiwu ba.
Mai biɗa abincinta ma.
Sosai ma kuwa.
Ita ce za ta hin ƙarhin shi?
Yanayi da ake.
In ba da zuciyar baƙin mutum da ta mutu ba. Yau Faransa abin alfahari ne, saboda Allah. Ka ga abin da in taƙaita bisa kai inda muke. Waɗancan ƙungiya biyu da mun ka sa, ta Nijar guda, ta wajensu guda, sun yi aiki, sun kawo muna sakamako, mun kawo gyaran fuska, mun sa ma sakamakon. Sun tattamna, sun ka ce to yanzu wanga su mataki huɗu, buƙata huɗu da ke gare mu, kama waɗanda an ka yi ma shari'a, an ka yi ma sakin talala, a sake su kwata-kwata. Sojansu da annan na ƙasar Faransa da sarwan ƙasashe bisa kai ga iyakanmu, iyakar Burkina, a maida su can cikin ƙasa.
Can tsakiyar Ƙasar.
O, tsakiyar ƙasa, ba mu ce su kore su ba, ba mu ce su bar alaƙa da su ba. Wurin da za su bari, mu da su da 'yan ƙasar Burkina da 'yan ƙasar Togo za mu tsare wannan wuraren ne.
Na'am.
Kuma mun san muna iya tsare su.
Sosai ma kuwa.
Ka gani ko? To, mun ka ce wannan yana cikin tahiya. Sun ce to wannan sai dai mu shugaban ƙasa biyu, mu ya kamata mu tattauna, mu ga yadda za mu samu mahita.
Insha Allah.
Ka ji inda zance yake. Insha Allah, in dai da zuciya guda ake yi, ana samun mahita.
To Allah ya jagora.
Amma ba mu son iyaka ta zamanto iyakar shugaban ƙasa. Wanda ya tahi, Faransa ta ce mai tai ka ruhe, ya tai ya ruhe. Wannan ba mu son iyaka ta zama haka. Iyakan nan in mun buɗe ta, iyakar 'yan ƙasa ce, ba iyakar shugabannin ƙasa ba ce.
Na'am.
Wani mahaluki duka bai iya tashi dan ya sha burkutun shi ko ya sha cafalo ya zo ya ce a ku ruhe iyakan nan da Nijar.
Na ba da sakamako ko kwatamci tsakankanin Rasha da Ukraine. Yaƙi suke yi, mutane dubu sun ka mutu, dubaye sun ka mutu. Amma arzikin da annan, menene harkar arziki da a tsakankanin su?
Da hada-hadar kasuwanci.
Ba su daɗe ci ba. Babu wanda ya kai Emmanuel Macron gyaɗin kai bisa kai ga a kai ma Rasha hari. Uranium ɗinsu, tunda an bar samun na sata na Niger banza wanda ake sata, wanda ake saye haka kamar ka sayi aya, an bar samun shi. Wanda ya tsuhon nan shine sai Rasha sun ka aika.
Sauran tattakar da gare su.
Eh, tattaka, eske tattaka ce ma.
Na'am.
Tattaka ma ai akwai irin ƙwarai ciki ko?
Na'am.
To wannan ya ma hi ƙarfin tattaka. To Rasha sun ka aika. Sun ka, saboda Allah Rasha ku gyara muna, ku maido muna mutanen banzan nan na Niger sun hana muna. Kana ji, mu hana musu. Mu da mun ka ce ba hana muku mun kai ba. Amma swata da sayan ballagaza wannan ya ƙare.
Ya ƙare.
In kana saye ka zo wadda kake sayan shi ga wasu ƙasashe, mun san yadda suke saye ga wasu ƙasashe.
Da daraja.
Da daraja, tunda su ƙasashe ne masu daraja. Mu da an walaƙaice, mu da ƴan walaƙaici, mu ai muna arziki mu sayan walaƙaici. Mun ka ce wannan ya ƙare. To ka gani suna nan su riƙe alaƙa wannan. Amma babu wanda ya kai Emmanuel Macron gyaɗin kai in a kai ma Rasha hari ne. Germany, Jamus, an kama wani jirgin ruwa cike shaƙe da uranium. Uranium enrichi, kamar wanda an kai shi an sarrafa shi.
An gyara.
Kuma ƙasashen Turan da ke yi ma Rasha yaƙi, su ne za a kai ma. To mu dan ne baƙin mutum ba mu hankali da kanmu? Mu san alaƙa ta siyasa ta siyasa ce, amma harkar da addu Al'umma da kuma tattalin arziki, kan mu gama shi da siyasar son rai da son zuciya, da wani ɗan ƙasa ba ma ƙasar Afirka ba zai tashi ya baka umarni, je ka ruhe iyakarka, ku ruhe iyaka, ku tattara soja ku kai ma Nijar hari, ku tattara soja ku kai ma Nijar hari.
ta shahi al'umma.
Hankali ne, ɓakka ce cikin kanmu ko
Gaskiya.
Dagaza ce? To shine ba mu son wannan. Kenan in an buɗe iyakan nan, ta zamanto iyaka ce tsakankanin al'umma guda, tunda uwa ɗaya uba ɗaya ga yadda Malanville, tarihi ba na shekara 100 ko shekara 500 ba ne.
Akwai wani mataki kenan da za ku sa wanda zai sa al'umma ta fahimci?
A'a, ba al'umma ce za ta fahimta ba, mu ne da kanmu ya kamata mu fahimta da wannan. Na gaya ma akwai abu huɗu da muke jira gare su. Waɗanda da an ka kama, an ka sama sakin, mi aka ce mishi?
Talala.
Talala wannan, a hidda wannan hukuncin da an kai musu, tunda ba gaskiya ba ne.
Talalan. Na'am.
Ba gaskiya ba ne. 'Yan ƙasar Faransa da sarwasu da annan bakin iyakanmu su maida su can ƙurya. Mu da 'yan ƙasarsu da 'yan ƙasar Burkina da 'yan ƙasar Togo za mu sa sojawa
Ƙawance.
Su yi tsaro. Eh man, su yi tsaro.
Na'am.
Kenan shine son ne muka yi in an buɗe ta ya zamanto, ina gayi ina maimaitawa, wani mutum dan ya shan cafalo ko ya sha burkutu ko ya sha ko mine ne, kai ko giya kusu ya sha, kai ya yi mahalkin ya ruhe wannan iyaka kuma.
Al'umma ita ya kamata ta hana shi kenan ko ya?
Al'umma ita ya kamata ta hana shi man, tunda in iyaka ta al'umma ce, al'umma na reda a ruhe mata iyaka?
Ba su yarda.
Ka gani ko?
Na'am.
Al'umma ta zama ga hannun iya, me aka ce, ita ce mai riƙe da ligzamin iyaka, wannan ragaman iyaka. Na ce ma mutum dai komi abin da ya yi bai iya cewa ku je ku ruhe, tunda shi ma ce mai ne aka je ka ruhe. Mun sani. Emmanuel Macron ya yi kiransu, mun sani. Sai da ya yi ma da ana son a tada takunkumin da an ka samu na taron da sun kai nafa le 10 décembre ko 2023. Kan su zo taron, sai da Emmanuel Macron daga ƙasar Belgique ya ce wannan takunkumi da an ka samu Nijar ba a ɗaga shi. Kuma da an ka je an ka yi taron na wasan kara, haka an ka yi. Nan Najeriya, Abuja an ka yi taron.
Haka.
Mene ne sakamako? Ta an kai ba a hidda mu Nijar takunkumi.
Kuma suka zo.
Sai da mun kai wajen shekara guda da takunkumi.
Haka.
Ba ga mun muna magana ba tsakankanai na da kai?
Sosai kuwa, sosai.
Yan Nijar ba ga sunan ba ko ina. Mun mutu.
Ina.
To ka gani ko?
Sai ci gaba.
Sai ci gaba insha Allah, kuma kullum ci gaba za mu.
Insha
Kenan iyaka ana buɗe ta, amma muna son kan a buɗe ta an gyara komi, wadda wani mutum guda Ko bisa kai ya hwaɗo bai sa a ruhe iyaka wannan.
Insha Allah.
Ka ji abin da nake gaya Amin.
To, Allah ya mana jagora. Amin ya rabbi. Kasancewar ranar 26 ga watan nan da muke ciki na Yuli, in Allah ya gwada muna, Majalisar Ceton Ƙasa shine jami'an tsaro na ƙasar Nijar kaf ga baki ɗaya da suka tashi tsaye ga kansu suka ce lokaci yayi na a ceci ƙasar Nijar. Aka zo aka girka wannan majalisar, aka kafa gwamnati, ake ta tahiya yau shekara 3 kenan. Allah zai gwada mana ana tafiyar da waɗannan ayyuka. Waɗanne irin nasarori aka samu, kuma in an samu cikas, ina ne ya kamata a ce an yi gyara don tahiyar ta ƙara kyau?
Okay. To, wannan ai shi tunda mun ka zo yanzu, ina ji shekara 2, sai gwamnati ya zo ya yi bayani abin da ya yi cikin shekara 2 nan. Tunda mutane suna cewa shekara 3, waccan shekara cikin takunkumi mun ka yi ta, kar 'yan ƙasa su mance.
Ƙwarai kuwa.
Takunkumin da har yanzu ma in ka diba bai sake mu ba.
Bai saki ba.
To, ɗan hilin jirgin ma da a gare mu da muke alaƙa da sauran ƙasashe ya tsone musu ido, suna biɗar su ƙone shi don su sarar da mutane su bar zowa. Kenan ka gani takunkumin bai sake mu ba. Hanya wagga ta ƙasa da muke biya, akwai matakan da dole sai an ɗauke su, an sa jami'an tsaro, kaya su hita su shigo.
Na'am.
Kenan duk cikin wannan kuma sai a gode ma Allah ai ko?
Insha Allah.
Kuma a gode ma 'yan ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Jami'an ƙasa a gode musu. Na ce ma wasu sati 2 sun ka ba mu. Emmanuel Macron ya yi ba mu wata. Yau ga shi shekara 3.
Haka ne.
Alhamdulillah. Inda ba a yi komi ba, da ba a wannan lokacin. Tunda da Nijar ta wargaje, da baka nan zamne daren daƙam kana yi min tambayoyi.
Wannan tambaya.
Tunda ni ma da ina ta biɗar kaina in a ce ina rayuwa.
To Allah ya tsare mu.
To ka gani ko?
Insha Allah.
Kenan bisa kai ga tsaro mutane sun yi aiki Tuƙuru.
sosai.
Sun yi aiki tuƙuru. Banda abin da wasu ministrori sun ka gayi, ina ɗauka ɓangare uku na wajen tsaro. An yi tsaro. Kana gani ko damana ta fara, sojawa ake watsa cikin daji don su kare manoma da makiyaya. Tunda in ba haka nan ba, kana kiwo a zo a tare ma bisashe. Kana noma a zo in ka yi sa'a ne a kore ka. Wasu wani lokaci kashe ka aka yi. Bisashen ma in ka yi sa'a ne a sa ka katara sai an yi nisa a bankar da ranka ka komo. Wani bi kashe ka ake yi, ba a bari ma. Sojawa ake sa suna wannan, duk girman ƙasarmu, faɗin ƙasarmu, sojawa ake sa suna tsaro. Ka gani ko? Kenan in ba a yi komi ba, da babu zancen noma, babu zancen kiwo, babu zancen zirga-zirga, kasuwanci. Na ga ai akwai 'yan RTN masu zuwa kasuwanni suna gwadowa yadda mutane ke rayuwa. In babu tsaro ana yin shi?
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Mutane su gode ma Allah, kuma su gode ma sojawansu da annan dare da rana, jami'an tsaro. A kashe su wani lokaci, Wani lokaci su kashe, kuma ba su sare ba, suna ci gaba da yin wannan.
wani lokaci su kashe.
Ka gani ko?
Haka ne.
Ba gonakinsu ne suke tsarewa ba fa. In ka diba yalla akwai waɗanda ba su da ma gonaki.
Ƙwarai.
Amma tun da aiki ne suke dan ƙasarsu, sai ka ga sun tai suna tsaron manomi yana noma, suna tsaron makiyayi yana kiwo. Akwai wani yalla ko kaza bai da.
Ƙwarai kuwa.
To ka gani ko? Kenan a gode. Kenan an samu ci gaba wanda an ka baka sati guda, sati 2, yau gashi da ikon Allah ka kai shekara 3.
Sai godiya.
Sai godiya. Banda wannan, wajen wuta wagga gata da mun ka zo kowa ya gani cikin duhu an ka sa Tinubu ya jewa mu. Tunda da Faransa ta ce ku kace musu wuta. Muna gani, ku kace musu wuta, sai Tinubu yana karkarwa ya je an ka kace wuta. Baraji wannan. Rijejeniya an ka yi, kan a gina shi Kainji wannan can cikin Najeriya. Rijejeniya an kai, wuta ba ma saidawa ne ba, wuta kamata ne ya yi su ba mu ita kyauta. Ya kai sayanta muke yi. Ga wata ana biyan miliyon 7 na dollar, miliyar 3.5 na sefa.
Na sefa.
Nigelec ke biya.
Duk wata.
Ba bashi ba ne. Ba bashi ba ne. Ya kai biya abin da ya kamata ma a ba mu banza, biya muka yi.
Muna cikin biyan nan ne an ka zo an ka kace ta, dan Faransa ta ba shugaba Tinubu umarni ya kace.
Ba tare da duk wata ka'ida.
Yau Ba wata abin ga. Allah shi ya ba shi umarni. Babu wani abin ga. Sun ka kace yau wuta wannan da wadda mun ka yi da kanmu, megawatt 120 bui babu. Waɗannan su an yi su, suna nan suna aiki.
Nan aka cikin Yamai aka
Nijar, mu kuɗinmu na Nijar mun ka sa mun ka yi su. Megawatt 100 Da 18.
da takwas. 18.
Abinda duk an ka yi ƙasar Nijar da mun ka zo, megawatt in an gaggama su har da waɗanga da ake bamu wannan, 420 ne.
Tun mulkin mallaka
Tun kan mulkin bauta ma zoke yanzu.
Zoke yanzu.
Oh, 420. Mu mun zo shekara 2 mun yi ɗari Da 18.
da sha takwas.
Akwai wasu 100 da mun biya komi da komi, a sa su ne kawai, aiki yana nan yana ci gaba.
Na'am.
Oh, sarwa kaya na teku, sarwa kaya na bakin teku gaba, sarwa kaya sun zo Niger, sarwa kaya ana ga haudawa. 100 kenan in an gama cikin shekara 2, 220 bui babu cikin 420. Mun yi kashi 50 cikin 100 na abin da an ka yi tun samun incin kanmu zoke yanzu. Saboda Allah, in dai ba butulu ba, ana cewa ba a yi komi.
A'a, ba zai yi ba.
Ko da kaga shekaran jiya azumi sai da an ka yi shi fi sabilillahi, ba cikin sauƙi an ka yi shi ba.
Kwarai ƙwarai.
Kuma ana tsananin zahi.
Amma babu.
Shekaran jiya wani ƙiƙasu da ya faru, mine ne mutane ba su gayi ba? Ba a yi komi ba.
Na'am.
Ina kake shekara 65 da sun ka wuce?
Haka.
Milki nawa sun ka wuce? Saboda Allah mutane su yi ma kansu adalci. Kaga wajen wuta wannan shi ma an samu ci gaba. In an samu ci gaba kuma wanda zai zo wa wannan Salkadamna wajen megawatt 600 ne za a yi bugu guda. Wannan yana bisa, ban sa shi ba wannan. Tunda abinda ni sa ma abinda a tabbata ne wanda mun biya duka 220 bui babu. An sa 120 bui babu, 100 ana bisa Hanyar sawa.
Kan hanya.
An biya kuɗi komi da komi. Ba a biya mu bashi.
Shi kuma wancan na sakar bana mana na gawayi da za a hiddo.
Shi megawatt 600. Kenan ya hi ma abin da an kai 420 wanga.
Na'am.
Tun shi kadai.
Shi kadai ba?
Eh, To ka gani, To shi ban sa shi ba, tunda shi muna ga tsarawa ne.
ya shi lunka kadai. Abin da an kai shekara 60.
Ka san yan uba kasu ce a ya sa Salkadamna ina ne take, babu ta ba.
Babu ta.
To waɗanga abin da na gayi ne, an kwai shi wanda an ƙare kuma wanda an biya kuɗi yin shi za a yi. Tabbat ne Allah ya yarda.
Insha
Wannan su 220 bui babu, cikin 420 kashi 50 cikin 100.
Na'am.
Cikin shekara 2. Waɗancan ko shekara 60 da wani abu an kai.
Na'am.
To ka gani ko?
Haka ne.
Don wannan ya zan abin alfahari. Wajen abinci ba sai na yi zance ba, kowa ya gani.
Kwarai kuwa.
Wadda ni gayi ne, mutanen ku suna nan suna gayi, suna yawo kasuwa kasuwa, kowa na gayi. Jiya na ga suna gaya ko shekaran jiya ne. Sakun masara kilo 100, jika 13 da rabi. Shekara nawa rabenka da ka ji wannan?
Wallahi an jima.
Wanga lokaci.
Kwarai.
Da da sai an tara jama'a, jakada na ƙasashe da masu hannu da shuni da ƙungiyoyin duniya, a ce to za mu shiga lalan hatsari, wajen miliyan 7 ba su da abinci, suna cikin tsananin yunwa, ku kama muna. Shekara 3 da mun kai, kaga wani ya kama muna?
Babu.
Kaga mun tara mutane mun ce ku kama muna?
Babu ko ɗaya.
Mun yi ma kanmu hankali. Mun san mu ma 'yan adam ne kamar wada kowa yake, ko hiye da kowa ma, tun da tarihi gare mu.
Sosai.
Dogon tarihi. Niger an tardo inda ana noma shekara 10,000 kan wanga lokaci namu. Shekara 10,000 nan cikin Tenera ana ce ma wurin Tizilawan. Da wani wuri kuma ana ce ma Intedruf. 10,000 ana noma.
A wurin.
Al'ummar da yau cikin hilin da suke ana ce mai Niger suna noma.
Kwarai.
Ka san ko kenan ba ƙaramin al'umma ba ne.
Ba.
Tunda in mutane har sun samu basira, sun samu fusa, su yi aiki, su yi noma, Ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba ne. Garuruwa ne, shekara 10,000.
A lokacin akwai ruwa, akwai komi.
To, akwai ruwa, teku, sannan teku a cikin Tenere. Teku a cikin Tenere. No, kenan wajen abinci mu gado ne mun kai.
Ƙwarai.
Yaya za mu reda mu koma bara mu samu abinci? Mun ka ce akwai wani abu da ba mu yi lissahi da shi ba, shine hankalinmu. Mu yi lissahi da hankalinmu, mu ci da kanmu. Kaga muna ci da kanmu. Wannan gaskiya ce.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba ce? Tun cikin wannan lokacin ne.
Na'am, na'am.
Duk da adawa da yaƙin da ake kamuna, wannan ukun kawai da na gai sun isa.
Na'am.
To.
Da kasancewar ana zancen noma, gashi wannan lokaci da muke lokacin damana ne, tashin hiɗu ko ina a duk faɗin ƙasa. Wani bayani gare ku zuwa ga manoma ko kuma tsari wanda aka yi na dafa musu da kuma irin yadda wato ake fatan albarka ga ita wannan damana ta bana?
Damana sai dai mu ce alhamdulillah, tunda garuruwa dai manoma, garuruwan da aka noma, tunda Nijar ka san ba ko ina ne aka noma ba.
Noma.
Oh, ko akwai ruwan, a hiddo su ba a wada yin wannan ba, tunda mun san ana iya hiddo su a yi unhwani. Teneren gama da ake cewa ba a iya noma, Tenere in ka ka ruwa babu inda abinci bai hitowa. Kawo ruwa, akwai ƙasa, akwai rana, akwai iri, in ka sa za su hitowa.
Na'am.
Ko ina. To ka gani ko? Kenan damana cikin gari 15,000 wannan, 95 duk sun yi shibka. Hatsi akwai inda yanzu ana noma, akwai inda yana buga kara, akwai inda ya hidda kanu, ɗiya ne yake gasawa. Hawa hawa ne.
Hawa, hawa.
Duk cimakar da an ka sa tana nan tana yaɗuwa cikin ni'ima.
Na'am.
Banda wannan, ba mu tsaya ga noman damana kawai ba. Na gaya ma Nijar ƙasa ce mai ruwa da yawa. Nijar ta yi ƙasashen duniya duka ruwa.
Na'am.
Ba ni na gai ba, su da kansu nasarun sun ka yi karatu, sun ka bincika, sun ka gai. Ni na sani, tunda na karanta shi. Mu ne an na farko ruwa. Faɗin ƙasanmu 1,267,000. Ruwan da a ƙasa faɗin ƙasanmu ya kai miliyon 2,000 faɗi.
Na'am.
Shi ne aka ce ma babu sunansu ga Hausa. Akwai abin ga continental intercalaire, ana ce mishi continental hamadien. Akwai continental terminal, su wannan gungu guda suke. Akwai wanda aka ce ma bassin du lac Tchad. Bassin du lac Tchad ba tafkin Lac Tchad ba ne. Ruwa ne daga can ƙasa suna zowa har nan Yamai.
Na'am.
Oh. Waɗanga da na gai na farko, faɗin ƙasanmu 434,000 suke shinhiɗe ruwan farko. Ruwan ga na biyu da na gai na waɗanda aka ce ma na Lac Tchad, 672,000 kilomètre carré. Kenan kashi 54 na ƙasanmu wannan Gulbin ƙasa yake ruya.
Wannan gulbin ƙasa yana. Na'am.
Kuma gulbin ƙasa ne ba guda ba ne, hawa-hawa ne. Akwai waɗanda za ka samowa da kayi gina metar 40 ko metar 50.
An cin mishi.
Akwai waɗanda za ka cimma wasu can daban, su kuma sai ka yi metar 150. Akwai waɗanda za ka cimma sai ka yi metar 200. Haka ne sai ka kai metar 2,000 ƙasa kana cimma ruwa. In dai kana iya gina ka kai metar 2,000, Nijar akwai ruwa.
Na'am.
Ka gani? Akwai wanda aka ce ma Timmersoy. Timmersoy wannan shi kuma faɗin ƙasanmu kilomètre carré 600,000 yake ruhewa. Nijar ne faɗin shi.
Na'am.
Kenan kashi 47 na faɗin ƙasanmu yake ruhewa.
yake
Ruwan kuma shinhiɗe ne suke sama-sama.
Wani saman wani.
Oh, su ma akwai kashi uku. Akwai wanda aka ce ma nappe phréatique, wanda aka ce ma nappe intermédiaire kamar tsakankanni, da nappe abiga wowi captive wadda ita ce can ƙwallon ƙwallo.
Aje ne suke. Kenan inda a lisaha ne, kamar wanga da nike 670 da bui, wannan guda ce kawai mai faɗi wannan. Kenan in tana da aji aji uku, tunda na ce ma aji uku ko huɗu, tunda ba zurhi guda ne ba duka suke, da ba a san iyaka faɗinsu ba.
Faɗinsu ba.
Akwai wani na ƙarshe, shine aka ce ma Tinseririn. Wannan na ƙarshe Tinseririn wannan, shi daga mu sai Algeria kawai Ke da shi.
ke da shi.
Arewacin ƙasa ne da arewa maso kudu na ƙasa. Kaji. Kenan akwai ruwa iyaka, kan wani ya yi ma abin ga ya ce Nijar ƙasa ce ba ta da ruwa, Ténéré kashi 3 cikin 4, wannan duka tatsuniya ce. Mu mun gane da tatsuniya ce. Kenan noma ga damana, ga rani, in Allah ya yarda za mu ba su ƙarfi.
Insha Allah.
Wadda abinci dai ya hita zama matsala Nijar, insha Allah. Shi zan iya cewa bisa kai ga damana. Akwai ruwa, akwai ƙasa, akwai iri, akwai hannu mai aiki. Kashi 70 cikin 100 na Nijar 'yan shekara 25 yalla zuwa 30.
Matasa ne majiya ƙarfi.
Matasa. To in ba mutuwar zuciya ba, saboda Allah, ana gwada muna aiki.
Ga kuma tsarin da kuka zo da shi na babban gandari, shi ma yana taka.
Shi ne ai noman lokacin rani ko? Shi ne wanda za a iya yi da ruwan da a ƙasa cikin ƙasa mu. Waɗanga da ni gayi masu yawa wannan.
Haka ne. Insha Allah.
Mun mance abu ne mun ka shiga kame-kame. Shi ya kai mu cikin matsala da har wasu ƙasashe da ko shiga mu sun ka gani ba su biya, sun ka rena mu.
Sosai kuwa. A wani ɗaya ɓangare, mai girma shugaban ƙasa, mun sani cewa haɗin gwiwar ƙasashen AES da kuka girka, yau shekaru 2 kenan da aka tsayar da duk ƙa'idodin tafiyar da shi. Waɗanne irin nasarori aka samu kawo yanzu a cikin wannan tsari?
To, su nasarori ai kowa ya gani ko? Nasarori na fari bisa kai ga tsaro, kowa ya gani. Mun dogara da kanmu, mu 'yan ƙasashen AES, ko ba haka ba ne? Mun dogara da kanmu inda ba a yi tsammanin mu yi shekara guda ba, kai wata guda ma, kai sati 2. Mali suna da shekara 5. Burkina suna da, ina ji, shekara ko 4. Mu kuma gashi muna da shekara 3.
Haka ne.
Ai shi ma wannan ya isa
kyakkyawan misali ba.
Lissafi ko? Banda wannan tsaro, mun ka ce mu mun sani ba gaskiya ba ne a ce wai ƙasashen Turai sun zo su yi muna tsaro. Wanda ba a yi shekara 200 ba da makamai ya zo ya yaƙe ku, ya kame ku, ya sa ku bauta, ya yi muku walaƙanci iri-iri, ya saci arzikinku. Yau ya komo ya ce ya zo ya kawo muku tsaro. Rishin tsaron wa ya kawo shi? Saboda Allah.
Ita ce tambaya.
Yanzu in yana lissahi da rishin tsaro da ya taso daga ƙasar Libi, wa kawo shi ƙasar Libi?
Su suka haddasa.
Ba 'yan Faransa sun ka kawo shi ba? To ka gani ko? Mine ne ba mu tsaya mu yi lissahi da hankalinmu mu san da wannan tatsuniya ce. Ba su zo don su tsare mu ba, ba su taɓa tsaron mu ba, ba za su tsaro mu ba.
Haka.
Akwai buƙatar su da suke son su cimma, sun ga ta bado ƙura.
Kuma an gane su.
An gane su. Shi ne kawai. Kenan wannan ma ya kamata 'yan ƙasar Confédération su yi lissahi da wannan. An kawo tsaro fi sabilillahi. Tunda waɗanga da muke yaƙa, na ce ma ƙasashen Turai ne. Ba wamu wamu ba ne, ƙasashen Turai ne muke yaƙa. To, sun sata, sun yi arziki. Kenan arzikin wannan, don su kare shi, babu abin da ba su yi. Amma duk da haka nan muna tsaye, gashi nan muna magana da ni da kai. Mataki na biyu, abin da mun ka, gurin da mun ka cimma shine na wajen développement.
Ci gaba.
Ci gaba. An so ba a so ba, ai dole ne. Wani ne ya ce kura in ta aihi tawaye, sai a ce mata uwar tawaye ko?
Dole ba.
An so ba a so ba, kuma haka ne. To, haka ne. Mun ci ci gaba tunda abinci ba mu maula abinci.
Sosai.
Shekara 3 ba a taɓa gani ba. To haka ne Mali, haka ne Burkina.
Muna nan kuma cikin arzikin ƙasarmu da mun ka maido tabbata ya zan na ƙasarmu ne, wanda mun ka samu mun ka saida, mu yi unhwani da shi don rayuwar 'yan ƙasarmu. Na ce wanda mun ka samu mun ka saida, tunda mu akwai waɗanda mun gino suna nan tule, an hana mu ma mu saida. Ko da wasu sai kaga suna ta shiga daji suna ta bayani ba su da ina ne kuɗin uranium. Kai, uranium ka saida shi ne ma bale ka tambayi kuɗin shi? A yi hankali ma. Don arzikin da muke samu muna saidawa, muna amfani da kuɗin da muke samu bisa kai ga wannan arzikin, muna kyautata rayuwar ƙasashenmu, muna tsarin da zai hidda mu cikin halin yaya zani, halin da mun kai zama ciki.
Can da ba.
Mun kai zama bayi, mun kai zama ƴan bara, mun kai zama har BBC mai ce muna, na taɓa gaya ma, Nijar mai ƙoƙon bara. To ba ƙoƙo ba yanzu, ko yagiya ko shillin bara ba mu da. Mun bari su je su gaya ma wata ƙasa. BBC kuna ji na. Nijar ta bar ƙoƙon bara. Kuma insha Allahu Nijar ba ta ƙara ƙoƙon bara. Tunda ba arziki an ka hi Nijar ba, ba ilimi an ka hi Nijar ba, ba matasa an ka hi Nijar ba. Ku za ku koma ƙoƙon bara sai kowa ya gani insha Allah.
Insha Allah.
Don mun hidda kanmu wannan waje, muna yin abin da za mu ci, mu ci da 'yan ƙasa. Shi ne ya sa mun ka ɗauki matakai nan, zancen Nijar nike yi, da mun ka ce abin da duk 'yan ƙasa ke yi shi ya kamata a fara saye. In mai ne 'yan ƙasa ke yi, a saye man su don a ba su ƙarfin gwiwa su sake yi. In shinkafa ce suke yi, a saye shinkafarsu don a ba su ƙarfin gwiwa su ci gaba da yin shinkafa. In hatsi ne, in masara ne, a saye na ƙasa takwana kan a je a sayo ƙasar waje. Kun ga président ɗin Burkina shekaran jiya ya gayi cutar da ake sa muna cikin abinci, wadda sai mu zan su dolo.
Shirma huna in ji wani.
Mun zan yanzu ne ni gane da shugabannin ƙasar ga namu, ashe ga abin da ake sa musu. In an kai su can wajen taro wannan, wannan abin ake sa musu sai ya dalwance su, ba su lisayi.
cikin abinci, Ko kaɗan.
Ba ko kaɗan.
Sai an ce isa yayi.
Mun gane su suna biɗa 'yan kasuwa na Niger masu ka mai, masu ka shinkafa, sun ka ce a biɗa musu, a ba su don su taimaka musu. Duka wannan muna cewa to waɗanga mutane, tunda mu ba mai reda muka yi ba, wanda maciji ya ciza ko yagiya ka gani ba ka yarda.
Ba yarda.
Muna cewa waɗanga mutane menene suke son su yi, wani tsari ne? Sun ka ce a biɗa musu mai, wane iri ne ke shigowa ƙasarmu, cikin wane irin tanki ake sayo shi, a ba su kala da komi da komi. Mun ce kai, ko makamai ne za su ɓoyewa su sayo cikin wannan Oh, tankoki wannan, ko harsashi komi.
tankokin man.
Mu ba mu yi tsammanin ba ashe guba ce suke nan suna sawa. Sai shi ne ai yanzu dole sai mu yi musu uzuri, shugabannin ƙasashe waɗannan masu dalwanta wannan. Mun san an cishe su ne.
An gurɓata hankalin kawai.
Ina, babu hankali.
Subhanallah.
Babu, an sa musu sun ci abin da an ka ce musu, ba ka ji ya gayi ba. In an ce tashi mare kanka, sai ka mare kanka.
Subhanallah.
Haka an ka kawo mai shawara, ya ce duka 'yan ƙasa na ne, ba ni iya cishe su guba.
Subhanallah.
Ya ce musu ku tai da kayanku. Ya ce amma ina tambaya ku, kun taɓa yi? Sun ka ce a wannan an sha yi, magani iri kala huɗu. Sun ka ce an sa sha shi. Sai ni ce aha, kenan shi an ka sa masu wane. Shi yasa har ka sai a hankali.
sun ka zan
Don ka gani kenan mu dogara da kanmu, mu ci da kanmu, in ba son muka yi.
Yanzu ya zan wajibi ma kowace ƙasa ma ta yi ƙoƙari ta noma abin da za ta ci.
Haka ne.
Insha Allah. To madalla. Mai girma shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa ta yau ɗin nan. Wani saƙo gare ku zuwa ga 'yan ƙasar Nijar musamman, sannan zuwa ga al'ummar AES ma gabaki ɗaya?
To, alhamdulillah, mun zo ƙarshen tattauna mu. Saƙon da aka gare ni dai zuwa ga 'yan ƙasar Nijar takwana, abin da mun kai wannan roƙon Allah da aiki tukuri da biya umarni da doka, mu ci gaba da yin shi. Gurɓatattu ba a rasa su, amma in 5 ne cikin 100 a gurɓatattu, ba su iya ɓata komi ga tahiya.
Haka ne.
To muna da Tabbatin da ba su kai ma 2 ba cikin 100 waɗanda a gurɓatacci. Kenan tahiyar mu, insha Allah, in mun riƙe da roƙon Allah, mun riƙe da aiki tukuri, mun riƙe da biya umurni, insha Allah ci gaba za mu.
Insha Allah.
Kuma gwagwarmaya ce, kokowa ce, ba ta CNSP ce ba, ba ta wo ba ce, tamu ce mu duka 'yan ƙasa. Mu san guda-guda duka ɓacewa za mu yi.
Haka.
Amma wannan kokowa ita ba za ta ɓacewa ba. In mun sa gaskiya da tsoron Allah cikin wannan kokowa, sai radda mun ka cimma gurinmu, ba ta ɓacewa.
Ƙwarai, za a bar mu.
Amma kokowa in an dogara da mutum guda ne take ɓacewa, ko an dogara da gungu na mutane za ta ɓacewa. Amma kokowa ce da duk 'yan ƙasa ya kamata su sa a ransu, kuma su san da babu inda an ka samu inci ana kwance.
Ba shi ba.
Dole sai ka yi kokowa, shina yiwa ta kai ma ga Kashewa, rasa rai.
rasa rai.
Amma in kana tunani ko na rasa raina, akwai waɗanda a baya da annan suna tasowa, su za su ci gaba.
Ƙwarai kuwa.
Ko wannan ba ta faɗuwa.
Haka ne.
To shi nike son 'yan Nijar su gane. Su gane da wannan, tun da mutanen da annan har makwabtanmu suna biɗa a ƙare da mu don su kyautata ma Macron da rai, ba su ƙarewa. Ɗazu na gayi ga turanci, hari da an ka kai Mali, layi uku ne an ka kai ma Mali hari. Layi guda ya taso daga arewacin Benin, ya shigo tsakankaninmu da Burkina. Sarwa sun ka hito daga Burkina gungu, wasu sun ka hita daga Niger, ana ce ma garin Boni, gungu sun ka shiga. Su uku wannan gungu uku guda sun kai layi guda. Layi guda daga ƙasar Cote d'Ivoire ya taso.
Na'am.
Gungu. Can ne 'yan ta'adda ake musu komi da komi, kuɗi ma can ake kai musu.
Can a Cote d'Ivoire.
Ƙwarai ko. Ai na kawo bayani ga turanci. Wani jirgi da ya taso da kuɗi zai kai wa, tunda kuɗin mu ba Faransa ce ke yi ba.
Takarda
abin da ta so take yi. Ba ma takarda ba, kerawa take yanzu da su ne take kai ma. Kaga in an kama 'yan ta'adda wannan sun kama mutum, ai ka san da dolar ne ake biya koko da euro. Faransa ita ke amshewa, sai ta kera sefa, sai ta ba ku, ku 'yan ta'adda, ku da kun ka saci mutum. Ita ce ce muku ku saci wane, ku saci ɗan ƙasar wane. Muna da wannan rahoto duka. Amma in mun gai sai a yi ciya a ce ƙarya ne muke. Muna da rahoto, Allah shi ya san mai ƙarya. Kuɗin da duk ake samu, in dolar ne, in euro ne, su ke amshe su, sai su yi sefa banza, sai su turo Cote d'Ivoire. Jirgi yana ɗauke da kuɗi miliyarori, mun san ko dawa ne. Ya zo wata ƙasa sai ya samu matsala, dole yana cikin samaniyar ƙasa wannan sai ya sabka. Yanzu da ya sabka, tunda ba Yaman ba can ne ba, an kai ba a ba shi izinin ya sabka ba.
Ba can na
Sai jami'an ƙasar sun ka ce to sai kun gaya muna abin da a ciki. Sun ka ce a babu komi. Sun ka ce to tunda babu komi ku bari mu shiga mu diba mu da kanmu. Sai sun ka ce a kuɗi ne muke ɗauke da su. Da sun ka ce kuɗi ne muke ɗauke da su, an ka ce nawa? Wa ba da umurni? Sai sun ka ce a BCEAO ta Senegal ita ta ba da umurni. Ga ƙasar da za mu kai wasu ƙasar ma ita ma wannan ba zan gayinta ba. An kai kiran ƙasa, an ka tambaye ta, kina jiran wasu kuɗi daga BCEAO? Ta ce ita ba ta jiran ko dala ko tamma ko kwandaga ba ta jira.
Ba ta jira.
Yanzu sai an ka ce musu to kun gani ko kun yi muna ƙarya. To in dai ba ku gaya muna ba, wannan kuɗin duk za mu kama su. Kuma ko kun gaya muna, sai kun kawo muna takardu da ƙa'ida ne takardun nan ke gwadi na kuɗin nan an san da hitarsu. To tun da Faransa ita ce komi, sun ka je sun kai kira BCEAO Dakar, an ka aiko musu takardu, an ka ce a haka ne, amma yanzu Cote d'Ivoire ne, Abuja ne za su da kuɗin. An ka tashi bayan sun gyara sun kwana gobe cikin watan farko na shekarar gane nike ma zance, sun ka tashi sun ka kai kuɗin. Duk suna cikin kuɗin da ake ba 'yan ta'adda, suna sayan abin da suke saye farfarin ne, diba Mali farfaro wajen 12,000.
Lalle kai, ko jika goma goma.
Saboda Allah, saboda Allah, farfaro ko dai kai ko dala 100 100 ne farfaro yake.
Man da za ka sa mai fa.
Ga mai.
To ka gani ko? To ko ba su kai farfaro 12,000 ba, tunda 'yan ta'addan ne a 12,000, motocin ba su da yawa, duka yawansu farfaro ne. To a tambaya ma a ce sun ɗauki farfaro 5,000. Farfaro 5,000, saboda Allah.
Da yawa na.
Da mu da Mali da Burkina duka farfarin da mun ka sai ma soja mu sun kai 5,000? Ba su kai ba man. To ka gani ko? Kuma wannan ne dan rena hankali sai a ce ai farfarin nan sojawa ne suke ɗauka. Mu ba mu ma da ba mu ma aiki da farfaro. To inda ake iya farfaro 5,000, farfaro 6,000, duk a sa musu mai. Mota nawa, ɗari nawa a sa musu mai, ga makamai. Saboda Allah, ina ne kuɗin ke hitowa? To cikin wannan kuɗin sefa wannan ne da Faransa ke kerawa tana turowa Abuja nan daga Côte d'Ivoire. Layi na biyu ya tashi. Layi na uku shi kuma daga Mauritania ya tashi ya shigo Mali. Shi na biyun radda sun ka shigo 25 ga wata, shigowar farko, don duk inda sun ka kai hari wannan wuri bakwai wannan da an ka hi ƙarhinsu, sai sun ka ce to ku tsaya wurin da kuke, ana aiko muku agaji. Agajin ya taso daga Mauritania yana zuwa, bai kawo ba, jiragen sama na Mali da na abokan hulɗarsu na Rasha sun ka tada jirage sun ka je sun ka mallake waɗannan, sun ka babbake su. Su ne kake jin ana cewa abin ga layin Abu Hamza. Oh, su duk mallake su an kai. Sun hi 200 da an ka mallake cikin wannan ayari wannan. To ka gani waɗannan layi uku su sun ka kai ma Mali hari. Su annan suna ka muna hari. Kenan mutane su riƙe cikin hankalinsu, hari wannan ba ƙarewa zai yi ba. Tunda ƙasashen Turai ne annan suna sa kuɗi tuƙuru. To in ka sa kuɗi ko kuma mutane sun zan abin da sun ka zama. Kenan 'yan ƙasa ma sai ka ɗauka ka samu wanda zai iya kashe uwar shi dan kuɗi. An yi shi ko ba a yi shi ba? Wanda ya kashe uban shi dan kuɗi, an yi ko ba a yi ba? To ka gani ko? Bale wai ka ce kai a wanga ɗan ƙasa na ne. Jihadi, babu zancen jihadi. Na gaye shi. Mutane su ƙara kuzari. Wannan kokowa da mun ka ciro wannan ba ƙaramar kokowa ba ce. Ba za ta ƙara yau da gobe ba haka nan kawai.
Jan hankali.
Sai an ɗauki lokaci.
Jan hankalin jama'a da ma har jami'an tsaro ma bisa kan ire-iren wannan kutse da kuka yi zance yanzu da aka kutsuwa da motoci, mutane na gani ba su ba da labari ko kuma.
To ka san shi wannan abu wanda nike gai ne, to ɗan adam ya yanke uwar shi ma ko uban shi dan kuɗi. Wanga cikin waɗanda sun ka hari nan hilin jirginmu ne na 16, 18 ga wata ko? Cikin su waɗanda muka kama, akwai wanda ya ce muna ya kai, yana cikin waɗanda sun ka kai hari Mali. Ya ce mota masu bumabumai mota biyar ne. Uku ne sun ka samu sun ka shiga Kati. Uku nan da sun ka shiga Kati, guda ita ta kashe ministir na tsaro wannan. Biyu sun ka je wajen fada shugaban ƙasa, ba su kai ba, soja sun ka tsaida su. Ana halbi, guda ta fashe, ta biyu da abayanta, masu tuƙa ta sun ka sabka sun ka gudu. Ita ma su 'yan Mali su sun ka ɗauke ta sun ka kai daji sun ka tada ta, tarwace. To mutanen nan mota biyar ne gare su irinsu da gumagumai ciki, sarwa na nan ɓoye cikin mota. Yanzu mutum biyu suna da duroba da wanda a shugaban tahiya, jagoran tahiya. Da polis sun ka tsaida su shigowa Bamako, sai sun ka ce sai sun buɗe su gani menene a ciki. Sai sun ka ce a babu komi ciki, sai sun ka bashi jikka 10. Jikka 10 sun ka bashi, ya bari sun ka wuce. Kaga ɓannar da sun kai, jikka 10.
Saboda jikka 10.
Jikka 10.
Subhanallah.
Kaga ɓannar da sun kai. Cikin waɗanga da mun ka kama da sun ka so su kamo na hari, shi ya ba da labari. Tunda tare da shi. Ya ce suna cikin ɓoye suna ji waɗancan 'yan ta'adda da 'yan sanda na Mali suna magana. Yanzu su ne sun ka gaya musu, sun ka ce a jikka 10 ne mun ka bashi, ya so a buɗe, sai mun ka bashi jikka 10 sai ya kwasa.
Dole a kiyaye.
To dole sai an kiyaye. To in wannan ba a san da kokowa ba, su wane a bayanta, ba a san da kokowa akwai sarwa.
To, akwai wuya a samu a kiyaye irin waɗannan tabi'o'i da ake gai. Shi ne kiran da muke yi ma 'yan ƙasa, a tsaya tsaye tsayin daka, a ci gaba da roƙon Allah. Wadda an ka kama har yanzu kokowa akwai sarwa. Ƙasar Faransa, tunda ba sojawanta ne take aikowa suna zowa suna mutuwa ba, daɗewa za ta yi tana yaƙi da mu, tunda 'yan ƙasashenmu ne na Afirka take ba kuɗi. Na gaya ma inda kuɗin ke hitowa, ƙasashen da ke karɓar kuɗin su ne ke ta wannan yaƙi da mu. Kenan tsakankaninmu ne 'yan Afirka muke ta kashe juna.
Kashe kanmu.
Ba kamar sauran ƙasashe ba ne da 'yanta ne ta kai can sun kai yaƙi an ka kashe su, da ta ga za su ƙarewa sai ta tsaida. Shine ya faru Vietnam, shine ya faru kusa gare mu nan Algeria, ina gaya ma. To ka gani ko, kenan akwai sauran zomo kaba.
Sosai.
Ko sarwar rina kaba wani waje Haka ake gani.
Rina kaba.
To haka ne.
To Allah ya kiyashe mu.
Amin summa.
Allah ya mana jagora.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, a nan ne muka dasa aya game da wannan tattaunawa ta musamman albarkacin cikon shekaru 3 na kafuwar Majalisar Ceton Ƙasa a Nijar a ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, da muka tattauna da shi a yau ɗin nan. Kun ji irin bayanan da ya yi, kun ji irin kiran da ya yi ga 'yan ƙasa domin har yanzu a ƙara ɗarme ɗamara kuma a sa hankali a yi taka tsantsan sosai akan abin da yake je ya zo, saboda mu kiyaye, mu ba da labari sosai ga jami'an tsaro da magabata domin a samu a daƙile kowace irin matsala da za ta iya sunno kai, saboda shi maƙiyi bai da karamta. Maƙiyi a kowane lokaci a shirye yake domin ya kai maka hari ko kuma domin ya lalata maka al'amari ba dare ba rana. Saboda haka, tunda mun san maƙiyanmu, ya kamata a ce mun san matakan da za mu ɗauka domin kare kanmu, domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasarmu, saboda mu samu mu yi ayyuka na ci gaba waɗanda shugaban ƙasa ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnati take yi a kan haka. Idan da zaman lafiya da ci gaban da an ka samu a cikin waɗannan shekaru 3 ya habra mu wanda muke da shi yanzu. Amma kasancewar ba a bar mu muka zamana lafiya ba, hankalinmu na kan yaƙi, to mu tsaya mu cibire wannan yaƙi, mu ci nasarar shi, sannan mu gina ƙasarmu tare ga baki ɗaya. Da wannan ɗin muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komai ya yarda za mu dawo a wannan fada ta shugaban ƙasa da waɗansu tambayoyin na 'yan ƙasa domin ƙara fasa ƙwai da kuma bayani, saboda 'yan ƙasa su fahimci abin da ya kamata su yi da gudunmuwar da ya kamata su ba da saboda ceton Nijar da kuma gina Nijar sabuwa akan wannan sabon tafarki da muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.